Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Alƙalamin ƙaddara, kashi na 63. Ina amsa sunan mahaifinka ne kawai, amma ban taɓa zama maka shi ba. Wannan kuskure na ne, ba zan ɗora shi akan kowa ba. Duk da na sha gaya wa kaina kai ɗan aminka ne fiye da yadda kake ɗana, ko ba komai ka kwanta a cikinta. Ƙaunar da ke tsakaninku abu ne da ba zan taɓa fahimta ba. Ɗayan jin babaye, dan da ya dawo Ammi ta faɗa mashi abin da yake faruwa, kuskuren da ya akan Altab ɗin ya danne shi. Ba yau ne farko ba kuma, dan yana sakandare yake jin haka. Surutun mutane akan yanayin zamansu da Ammi bai taɓa damun shi ba. Daga kan 'yan gidansu surutun ya fara. Danginta kaf sun ɗauka don kuɗin mahaifinta ya aure ta. Sai dai son da yake mata ya girmi komai, ya fi wanda yake masu Altab. An kuma ce ƙaunar yara daban ce, amma da ta Ammi zuciyar shi ta fara buɗewa. Ci gaba ya da faɗin, amma hakan ba dalili ba ne ni a wajena. Ina kallon duk abin da kake yi. Ya kamata in tsawatar maka, in maka magana, amma ban yi ba. Na rasa wannan damar ba za ta dawo ba. Ban yi ƙoƙarin hana ka kuskuren da kai ba, amma zan yi ƙoƙarin taya ka ka gyara shi inda zai gyaru da kyau. Kana ji na? Komai zai wuce insha Allah. Kai Altab yake ɗaga mishi yana jin wani irin yanayi da bai taɓa ji ba. Bai san ya tallafin mahaifi yake ba, bai taɓa sani ba sai yanzu. Asali ma bai san yana buƙatar mahaifinsa ba sai yanzu ɗin. Ammi ce komai nashi. Ya yi gyaran murya a karo na ba adadi. Kamin ya samu ya ce, yanzu ba haka nake ba baba. Wallahi na daina. Sosai na yi ƙoƙarin ganin kuskure na bai biyo ni ba. Na yi duk ƙoƙari na. Na daina tuntuni. Altab ya ƙarasa muryar shi na sauka can ƙasa. Yana so wani ya yarda da shi ko yaya ne. Da har ƙasan zuciyar shi ke ƙoƙarin ganin ya tafi da bai biyo shi ba. Ya ɗauka ramin da ya binne shi mai zurfi ne. Kai baba ya jinjina mishi. Za mu je ƙauyen gobe in Allah ya kai mu. Da sauri Altab ya ce, za ku karɓo yaran? Baba ya girgiza kai. Babu tabbas. Amma zan yi duk ƙoƙarin da zan iya yi saboda su. Suna buƙatar daidaito a rayuwarsu ko yaya ne. Taban kuskurenka mai girma ne. Ba kai kaɗai zai ci gaba da bi ba Altab. Kai Altab ya jinjina mishi, zuciyar shi na wani irin nauyi. Yana jin yadda zai iya birkita duniya duk wanda ya ƙoƙarin alakanta kuskuren shi da yaran shi. Baba ya miƙe yana sa hannu ya dafa kafaɗar Altab ɗin, cikin son bashi ƙwarin gwiwa kamin ya fice daga ɗakin ba tare da ya sake cewa komai ba. Shi kuma Altab ya ɗauki wayarsa yana kiran lambar Majida, amma har ta yanke bata ɗaga ba. Bai san me yasa ya kira ta ba, kawai yana buƙatar wani abu ne da ba zai ce ko menene ba. Komawa ya kwanta, ya rufe idanun shi ba don yana jin bacci ba. Inda an bai tashi, ƙafafuwan shi ba za su taka ƙauyen Kinkiba ba. Su baba su je su karɓo mishi yaran shi kawai. Amma baba ya ce dole sai an je da shi. Suna hanya nema Wadata text cewar suna hanya, ko me zai same su a can? Majida ma text ya tura mata don ya kira ta ya fi sau 5 amma bata ɗaga ba. Har cikin ran shi kuma yake jin rashin ɗaga wayar, babu yadda zai yi ne kawai. Babu yadda Ami bata yi da shi ba da suka ƙarasa ƙofar gidan su Nuwaira ya fito daga mota amma ya ƙi. Altab, Ami ta sake kira a karo na babu adadi. Sai ya shagube mata fuska kamar zai kuka. Za ta yi ƙarya idan ta ce bata kasa bacci ba a daren jiya. Da har gari ya waye, wani irin sama-sama take jinta. Ba za ta ce ga asalin abin da take ji akan ƙaddarar da ke faruwa da Altab ba. Tana kula da kallon da baba yake mata jiya, kamar laifinta ne abin da ke faruwa da Altab ɗin yanzu. In tambayar ta yi ba za ta yi mishi musu ba, amma kuma ba ta jin da na sani a ƙasan zuciyarta. Ba ta san ko don Altab ɗin ya canza ba ne yanzu. Abu ɗaya ta sani, in za a ba ta damar komawa baya, ba za ta sake abu ɗaya akan yadda ta taso da Altab ba. Ba ta da na sanin gatan da ta nuna mishi ko kaɗan. Yanzu za ta yi mishi fiye da wanda take bashi yanzu za ta yi. Wannan kalar ƙaunar kawai ta sani. Yanzu ma da za ta iya ɗauke mishi damuwar da ke bayyana akan fuskar shi, da za ta ɗauke mishi don ya samu sauƙi. Ami, dan Allah ki bar ni, ba zan iya zuwa ba, wallahi ba zan iya ba. Altab ya faɗi, ganin har lokacin Ammi na tsaye tana jiran amsar shi. Baba da ke tsaye yana jiran ta ya ce, ki zo mu je, mu je kawai. Ba ta yi musu ba, ta juya suka ƙarasa har ƙofar gidan. Ko za ki shiga? Da sauri Ammi ta girgiza kai, dan tun shigowarsu ƙauyen fuskokin Nuwaira da kaf ‘yan uwanta ke da mata. ‘Yan har ta tana sa haka, tana da tabbacin fuskarta ba ta ɓace musu ba. ‘Yan ƙauye ba su da hankali ta sani, ga gidadanci ya musu yawa. Ba za ta shiga ba, damar da maman Nuwaira ba ta samu ba wancan karan yanzu ta samu, ko ta sheme ta da taɓarya, ko ta sa kan ice ta faskare ta da shi.
Daga nan bakin ƙofa baba ya kwaɗa sallama, yana addu'ar baban Nuwairan ya kasance yana gida don komai ya fara zuwa musu da sauƙi. Idan ya ce ya san ta inda zai fara kama gana abin da suka zo ƙauyen Kinkiba ta dalilin shi, zai yi ƙarya. Amma tun da dai sun zo, yana ji a jikin shi da ya buɗe bakin shi sauran maganganun za su fito su ma. Sai da ya limshe idanunsa cikin jin daɗin amsa sallamar da ya ji an yi cikin muryar da ta tabbatar mishi mai gidan ce ba yaro ba. Ya ɗan gyara tsaye yana jinjina ma Ammi kai, alamar mai gidan na nan. Ita ma ta limshe idanuwanta tana buɗewa, take ta ji zuciyarta ta soma doka da wani irin yanayi da ba zai fassaru ba. Tana nan tsaye ƙofar gidan, Malam Bashar ya fito. Ami ya fara kallo cike da mamaki, yana tunanin inda ya taɓa ganin fuskarta. Kamun baba da ke tsaye ya miƙa mishi hannu. Malam Bashar ya karɓa suka gaisa. Baba na ɗora da faɗin, wajenka muka zo. Magana ba ta tsayawa ba ce. Cike da mamaki baba ya ce, to madalla, bari in ɗauko tabarma. Ita sai ta shiga wajen iyalina. Ai bai ma rufe baki ba, Ami ta soma girgiza kai. Ba ta ga dalilin da zai shigar da ita cikin gidan nan ba. Za mu zauna a nan ɗin dai. Malam Bashir ya kalli baba ya ɗauke idanuwa kawai, dan ya san zai yi asarar magana shi ne idan ya ce Ami ta shiga cikin gidan. Wucewa Malam Bashirin ya yana ɗauko tabarma guda biyu. Ya dawo cikin sauran gidan ya shimfiɗa tukunna ya zo yana ce masu baba su shigo daga ciki. Shigar kuwa suka yi suna cire takalmansu, suka zauna kan tabarmar da in lafiya Ami ba za ta taɓa zama ba da atamfarta yar dubunnai. Ba za ta zauna akan wannan tabarmar ba. Amma yau ƙurar da ke jikin tabarmar ne ƙarshen abin da yake damunta. Malam Bashir ma zama ya akan ɗaya tabarmar yana zuba musu idanu, lokaci ɗaya kuma yana ƙoƙarin gane inda ya san fuskar Ammi da take ta gyara mayafi tana ƙara ɓoye fuskar tata. Sake gyara zama baba ya a karo na ba adadi, yana rasa ta inda zai fara. Na rasa ta inda zan fara magana, saboda magana tana da nauyi sosai. Baba ya faɗi yana ƙara jin yadda magana take ba ta wasa ba. Kunyar duniya kuma tana lulluɓe shi. Dan ya kasa saka ƙafafuwan shi a cikin takalman mutumin da ke zaune nesa da su kaɗan. Balle kuma ya tunanin yadda ya ji lokacin da Altab ɗin ya keta mishi haddin yarinya. Zufa baba ya ji tana tsatsafo mishi ta wajajen da baya tunani. Kasancewar Malam Bashar mutum ne mara hayaniya da yawan magana, yasa ya bi baba da kallo ba tare da ya iya furta komai ba. Bai da abin da zai ce tunda su suka zo da niyyar magana da shi. Baba kuwa Ammi ya kalla ko za ta kawo mishi taimako, amma sai ta girgiza mishi kai a hankali. Cikin wata irin sanyin murya baba ya ce, akan ‘yarka ne. Malam Bashir da ke zaune ya ji zuciyar shi ta yi wani irin dokawa. Bai da wata yarinya da za a iya zuwa a magana ta banda Nuwaira. Ita kaɗai ce yarinyar da ta rage mishi da ya riga da ya cire rai akan za a zo yi mishi magana a kanta. Ba dai a ƙauyen Kinkiba ba. Duk da mutanen da suke zaune a gaban shi, ko alama ba su da ita ta cewa daga ƙauyen suke. Bai kuma san wace irin magana suka zo da ita ba. Amma duk da haka zuciyar shi ta ci gaba da dokawa. Sunana Ismail Tafida. Wannan karan yadda zuciyar Malam Bashir ta doka daban yake da kowane lokaci, jin sunan Tafidan da ya zo mishi kamar daren mikiya. Inda ya san fuskar Amina dawo mishi. Tabbas akan Nuwaira suka zo magana kamar yadda ya zato da farko. Bai san murmushin takaici ya ƙwace mishi ba sai da ya ji sautinsa a cikin kunnuwan shi. Mahaifin Altab Tafida ko? Malam Bashir ya tambaya, yana ambaton sunan Altab ɗin da tsane da baba bai taɓa ji a muryar wani batun da yake. Ya kuma san tsanar da Malam Bashir yake ma Altab ɗin mai cancanta ce. Ammi da ke zaune ta gyara zaman mayafinta tana buɗe fuskarta sosai, dan da ya riga da ya gane su, bata ga amfanin ɓoyen fuska ba kuma. Hakan na sa ta faɗin, yanzu bai kamata a ɓata lokaci ba, tunda an gane juna, na kuma tabbatar ka san magana da ta kawo mu. Wannan karan dariya Malam Bashir ya, ƙarfin hali irin na Amina bashi mamaki. Sai kin faɗa na ji, sai in fi tabbatarwa. Ya buƙata yana tsare ta da idanun shi, dan bai taɓa ganin kalar ƙarfin halinta ba. Ya ga kaɗan daga cikinsa a ofis ɗin 'yan sanda. Na yanzu ɗin ne ya bambanta, har da mijinta da ya kwaso ƙafafu ya biyo ta suka zo mishi magana akan Nuwaira. Yarinyar shi, da sanadin ɗansa rayuwarta ta gurɓata ta fannin da babu abin da zai taɓa daidaita ta. Yayin da duka mutanen ƙauyen Kinkiba suke yawo da zancenta a bakunansu kamar ita ta zaɓi abin da ya faru da ita. Yadda maza suka dinga faɗan da ta zubar da cikin da ta samu ta sanadin Altab, da sun taimaka sun rufa mata asiri sun aure ta. Sosai Malam Bashir yake ganin ƙarfin halinsu bayan kalar hargitsin da ɗansu ya jefa rayuwar ‘yarsa a ciki da ta sauran iyalin shi gaba ɗaya. Bai san suna ina a wannan lokacin ba. Sai yanzu bayan shekaru 4 har da wani abu, za su kwaso ƙafafuwa su tako mishi gida. Ya san sa'a da suka ci ita ce Taufik ya riga da ya fita wajen aiki. Dan a kalar ƙunan zuciyar da Malam Basharin yake ji, baya tunanin zai iya hana Taufik ya yi mutanen nan da ke zaune nesa da shi ɗiban albarka. Kan maganar yaran Altab ne, Ami ta sake faɗi tana saka baba rufe fuskar shi da duka tafukan hannayen shi, don kunyar da ya tsinci kansa a ciki ba za ta misaltu ba. Kina ina?
Malam Bashir ya ƙwala matarsa kira da ke cikin gida, don wannan rashin hankalin na Ami ya fi ƙarfin kanshi. Ba zai iya saurara shi kaɗai ba, jikin shi har ɓari yake saboda ɓacin rai. Cikin hanzari Zulai ta shigo soron gidan, jikinta sanye da hijab, duk da babu takalma a ƙafafuwanta, da yanayin kiran da Malam Bashirin ya ƙwala mata, ta san ba na lafiya ba ne. Ta buɗe baki da niyyar ta yi mishi magana, ta sauke idanuwanta akan Ammi da ta ƙara matsawa kusa da Baba sosai. Cikin wani irin tashin hankali da yake barazana da numfashin Zulai, ta mai da dubanta kan mijinta tana faɗin, me matacen take yi a nan? Me suka zo yi? Yadda suka gurgunta mana rayuwa bai ishe su ba, sai da suka sake biyo mu? Zulai ta ƙarashe maganar muryarta tana karyewa da kukan da ke shirin ƙwace mata. Ganin ‘yarta a kullum, tashi da ita a gidan ba tare da sanin ko za ta samu mijin da zai aure ta da yara 'yan gaba da Fatiha ba har biyu, tashin hankali ne ba kowace mahaifiya za ta fahimta ba. Kullum kalar tsinuwar da take aika ma Altab da matan nan da take da ƙarfin halin zama a inuwar soran gidanta da bata taɓa tunanin za ta ganta haka tas ba. Dan tsinuwar ta isa ta gayyara rayuwarsu, duk da hanyoyin sakayya ta Ubangiji suna da yawa. Ba koyaushe sakayya take fara nuna daga duniya ba, wata shari'a sai a lahira. Ni kaina mamaki nake wallahi, wai sun zo magana yaran Altab. Malam Bashir ya maimaita ma Zulai magana da Ammi ta yi, dan dafe kai Zulai ta yi, dan alamar ciwon kan da yake son saukar mata. Waye Altaf? Ta tambayi Ammi tana kiran duk sunan Allah da ya zo cikin kanta. Dan gab take da ƙarasa inda Ammi take zaune ta tafka mata duka. Ba ƙaramin ƙoƙarin ganin hakan bai faru take ba. Yaron wajena, na san kin tsane ni, na san ba kya son gani na yanzu haka. Ki yadda da ni, na zo nan ne kawai don yaran. Cewar Ammi iyaka gaskiyarta, dan a fuskar Zulai take ganin tsanar da ta yi mata. Ɗazu zuciyarta cike take da tsoro, amma yanzu babu wannan sam. Dan yaran Altaf suka zo. Bata san me yasa mutanen nan za su dinga kallon su kamar sun kashe musu wani abu ba. Abin da ya faru ya riga da ya faru, su dukansu ba za su canza wannan ba. Yara suka zo karɓa don su samu rayuwa mai inganci. Ta jima tana so ta ga Altaf ɗin ya samu haihuwa. Dan ta gama tsara kalar gatancin da za ta yi ma jikokinta. Bata saka wannan biyan a ranta ba, dan har suka shigo ƙauyen Kinki ba, ba za ta ce ga asalin abin da take ji ba. Yanzu ganin wannan matar ya sa ta jin son ganin yaran. Tana so ta gansu ta ƙara tabbatarwa da yaran Altaf ne. Yan hakan ta faru dole a bata jikokinta, dan babu yadda za a yi ta bari su taso a cikin wannan akurkin gidan. Jikokinta ba za su taɓa tashi da gidadanci irin na ƙauyen ba. Dan gashi nan tana ganin Malam Bashir da matarsa Zulai sun fara nuna mata. Zulai kuwa kallon Ammi take, dan tana da tabbacin matan na da ciwon hauka ko kuma ta warke ba da jimawa ba. Mai hankali ba zai dinga faɗar abin da Ammi take faɗa ba. Wata irin harara Zulai ta watsa ma Ammi da idanuwanta da suka cike tab da hawaye. Malam, ka tashi mu koma ciki. Ƙarya muke yi, tun a ofishin 'yan sanda mun faɗa ƙarya muke, babu abin da ya haɗa su da Nuwaira. Ban san me kuma suke nema ba. Jinjina kai Malam Bashir ya yi cikin yarda da maganar matar shi. Shirin miƙewa yake, Baba ya ce, don girman Allah ku saurare mu. Alhaji, Ammi ta fara magana. Baba ya ɗaga mata hannu. Amina, idan ba za ki min shiru ba ki fita, don girman Allah ki koma mota. Shiru Ammi ta yi. Dan yau ne karo na farko da ta jiya mata magana cikin irin muryar da ya mata yau. Hankalin shi Baba ya mayar kan Malam Bashari yana ci gaba da magana. Ku yi haƙuri don Allah, don Allah ku saurare mu tukunna. Zulai ta sa hannu ta goge hawayen da suka zubo mata, wasu na sake fitowa da sauri. Zuciyarta ko ciwo take, kirjinta ya mata nauyi. Da tsinuwar da take aika masu Ammi, tana haɗa da addu'a su waye gari su gane kuskuren da suka aikata ma Nuwaira, su dawo su gyara kaɗan daga cikin shi, ko Nuwairan za ta samu daidaito a rayuwarta. Wahalar da ta sha mai yawa ce. Koma Malam Bashari ya zauna, hakan ya sa Baba sauke numfashi da bai san yana riƙe da shi ba. Kuskuren da ya faru ba zai gyaru ba. Ba mun zo don za mu taɓa iya gyara abin da ya faru ba. Wallahi ko me za mu yi rashin adalcin da aka muku mai yawa ne. Baba yake faɗi zuciyar shi a jagule. Bai tambayi me ya faru gaba ɗaya ba, saboda baya buƙatar sani. Yana da tabbacin su ne da rashin gaskiya ta kowace fuska. Amma ku duba yaran nan, akwai abin dubawa a rayuwarsu. Na zo nan ne saboda suna buƙatar daidaito ko ya yake. Taban da aka yi masa abu ne da ba zai goge ba har abada. Cikin ƙunar rai Zulai ta ce, taban da ke tare da Nuwaira fa, kana tunanin zai gogu? Da sauri Baba ya girgiza mata kai. Gaba ɗaya duk wasu kalamai sun ƙwace mishi. Bai san ko me yake faɗa yana bada ma'ana ba, dan duk abin da ya zo bakin shi yake faɗa. Magana yake shirin yi Malam Bashir ya riga shi da faɗin, ku tafi dan Allah, gobe ku dawo, za mu yi shawara tukunna. Da sauri Ammi ta kalli Baba, kai ya ɗaga mata alamar sai abin da su Malam Basharin suka buƙata. Ko shi yana buƙatar ya ɗan huta daga wannan tashin hankalin da ya shiga. Kamin su miƙe Zulai ta shiga cikin gidan abinta.
Malam Bashari kuwa da idanuwa ya bi su Baba har suka tashi. Baba ya miƙa mashi hannu don su sake yin musabiha kafin su fita, amma ko motsi Malam Bashari bai ba. Haka Baba ya sauke hannun shi jiki babu ƙarfi, suka saka takalmansu suka fito daga gida. Altab da yake zaune cikin mota ya kafa mu ƙofar gidan idanu, dan da su Ami suka shiga zuciyarsa ke doka kamar za ta fito daga ƙirjinsa ta bi su ciki don tashin hankali. Ya saurin buɗe murfin mota yana fitowa ganin su Amin sun fito, da sauri yake tambaya Ammi, Ammi, ina yaran? Kun karɓo su? Suna ina? Kallon shi Baba yayi. Allah ne kawai zai yafe maka yawan laifukanka, Altab. Ya ƙarasa magana yana wucewa ya shiga mota. Maganganun Baba ya ji kamar an zuba mishi ruwan gishiri a cikin ciwuka. Dan sai da ya rintse idanuwansa sannan ya buɗe su kan Ammi da ke tsaye. Ta miƙa hannu ta riƙo shi don tana ganin yadda ya zuru-zuru. Sai gobe insha Allah za mu karɓo su. Kana ji na? Zan karɓo maka yaranka. Hannun Ammi da ke cikin nashi Altab ya damtse yana jinjina mata kai kawai. Tare suka ƙarasa wajen motar. Ita ta buɗe mishi gidan baya shiga, ta mayar ta rufe, tukunna ta zagaya ta zauna ita ma. Baba ya ja motar. Ammi, ɗan miƙo min waya ta ga ta can. Altab ya faɗi a gajiye. Wayar Ammi ta sa hannu ta ɗauko ta miƙa mishi. Ya karɓa yana lalubo lambar Wadata ya kira, ya kara a kunne. Wadata na ɗaga ya ce, kai yanzu zan fito, akwai abin da nake ƙarasa ne. Murya Altab ɗin can ƙasa ya amsa da ka bari kawai, mun gama, muna kan hanya ma. Su Ami za su sauke ni a nan ɗin. Sai da Wadata ya amsa shi da faɗin, oke to ba matsala. Tukunna ya katse kiran yana sauke waya daga kunnen shi. Ku ajiye ni a Zaria, Ami. Jiyowa Ami ta cike da damuwa ta ce, to a wace motar zaka da gida? Da ka sani ka mun magana sai mu yi mota biyu, Altab. Dan daga mata kafaɗu yana shagwabe mata fuska. Shi ma bai yi wannan tunanin ba. Yanzu ya za a yi to? Ta sake buƙata. Baya son yawan magana a yanayin da yake jin shi. Ko Aslam sai in kira ya zo mu koma. Ami bata ce komai ba, yana jin tana waya da Aslam ɗin tana faɗa mashi ya kamo hanyar Zaria yanzu. Ko me yake ya aje ya taho. Ya limshe idanuwansa yana jingina jikin kujerar sosai. In dai Ami na kusa da shi, yana da tabbacin koda kuma bai mishi daidai ba, to ba zai taɓa shiga kowane yanayi shi kaɗai ba. Za su raba tare da ita. Natsuwar da ke tare da hakan daban ce. Har ƙofar gidan Wadata su Ammi suka sauke shi, tukunna suka juya. Dan mai gadin ya buɗe musu ƙofa, amma Altab ɗin ya ce su sauke shi a ƙofar gidan. Ya ƙarasa shiga da ƙafafuwansa kawai. A bakin ƙofa ya tsaya yana ƙwanƙwasawa. Ya ji murya Fatima tana ce mishi ya shiga. Tukunna ya murza hannun ƙofar yana turawa, haɗi da shiga da sallama shi. Ta amsa tana ɗora da Altab. Murmushin ƙarfin hali ya ɗora akan fuskarsa. Matar yaya, ina kwana? Lafiya ƙalau, sannu da hanya. Murmushi ya sake yi, sannu da gida. Duk ya ce min tare kuke da sa'ammi. Ya jinjina mata kai, ƙofar gida suka sauke ni sun wuce. Hararar shi Fatima take, kai Altab, rashin kirkinka babba ne fa. Sai lokacin ya ‘yar dariya. Afuwan matar yaya, sauri suke yi ne wallahi shi yasa. Ai shi kenan. Mu za mu je har gida mu gaishe su, ka ƙarasa ciki yana dining area. Kai Altab ɗin ya ɗaga mata yana wucewa cikin gidan, ya nufi inda wajen cin abincin yake. Wadata ya samu zaune yana karyawa, ya zagaya ja kujerar da ke kusa da shi ya zauna. Tukunna ya ce, yaya Imran. Yanayin yadda Altab ɗin ya yi magana ne saka Wadata faɗin, wallahi ba zan zuba maka ba, ka ji na rantse. Gara in zaka ci ka taimaki kanka. Jingina kai Altab a jikin kujera. Muryar shi a shagwaɓe ce, ba a karɓo yaran ba fa. Ami ta ce sai gobe wai. Sai da Wadata ya kurɓi shayin shi tukunna ya ce, Allah ya kai mu. Ware mishi idanuwa Altabe. Har yanzu ba za ka zuba mun ba? Ruwan shayi ne a hannuna Altab, kuma yana da zafi sosai. Wannan karan dariya da Altab ya yi tun daga zuciyar shi ta fito. Sai da ya ɗauki plate ya buɗe abin saka abincin yana zuba soyayyar doyar da kwan da ke ciki, iya yadda zai ishe shi. Tukunna ya buɗe wani kwano ya zuba sos ɗin kifi da ke ciki a gefe. Ya tashi ya ƙarasa inda ɗan ƙaramin firij yake ya buɗe. Babu lemo ko ɗaya a ciki sai ruwa. Ya Imran, babu abin sha ne? Altab ya tambaya. Ruwan da ke ciki ya ƙare kenan? Wadata ya faɗi daga inda yake zaune. Yana gutsurar doyar da ya ɗauka haɗi da tauna. Abin sha fa na ce ba ruwa ba. Uwarka ce wannan a ciki kenan? Dariya Altabe. Dan Allah ne dai. Dan juya Wadata yana kallon shi. Babu tunda baka gani ba. Wata yayi nisa ban da kuɗi. Robar ruwa ɗaya Altab ya ɗauko yana dawowa ya zauna, sannan ya ce, ba wani wata yayi nisa. Nawa ake siyar da lemon? Hararar shi Wadata yi. In ka fara tara yara za mu yi maganar. Magana Altab zai yi, Fatima da ta ƙaraso wajen ta sa shi yin shiru. An ƙaro muku doyar ne? Altab, ina da zoɓo a kicin, in haɗa maka?
Da sauri Altab ya ce, "Eh, dan Allah." Wadata kuma ya amsa da faɗin, "Ni dai na ƙoshi, sai dai ko Altab." Kai Altab ɗin ya girgiza mata, akwai saura sosai a ciki, zoɓon dai. Fatima ta wuce, Altab ya mai da dubansa ga Wadata. Dan baka sona shine zaka bari in ci doya da ruwa? Ka daina min surutai ina cin abinci, Wadatan ya faɗi, amma Altab ya kamar bai ji shi ba ma. Sosai ya ci gaba da takura mishi ɗin. Yana jin yadda nauyin da ƙirjin shi yake yana raguwa. Ya kuma san Wadata ya biye mishi ne don ya rage mishi damuwar da yake ciki. Yana jin daɗin yadda bai tambaye shi komai ba. Ya san zai faɗa mishi da kanshi idan ya shirya hakan. Da kowace fuska Wadata na da muhimmanci mai girma a rayuwar shi. Yanzu yake ƙara tabbatar da hakan. Lallai. Abokan hira, da akwai ƙura fa. Shin me kuke tunani da baban Doyar ya ce su Altab su tafi sai bayan kwana 2 in sun yi shawara sa dawo? Wani irin mataki kuke tunanin zai ɗauka? Shin za su ba su yaran ma? Idan ku ne, wani irin mataki za ku ɗauka akan Altab da iyayensa? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Da ku har kullum abokiyar hira.